Idan kana ɗaya daga cikin dubban mutanen da ke shan amlodipine, ko wani ɗan uwa ko aboki da ka sani da ke shan amlodipine domin maganin hawan jini ko waɗansu cutuka da ke shafan zuciya, ka tsaya ka saurari wannan bidiyo, domin a cikinsa za mu yi bayani akan ababen da ya zama dole ka ƙaurace mawa idan kana shan amlodipine. Amlodipine magani ne daga rukunin magunguna da ake kira calcium channel blockers. Yana aikinsa ta hanyar buɗe jijiyoyin jini ta yadda zuciya za ta iya buga jini yadda ya kamata. Amma amlodipine, kamar kowane magani, yana da side effects. Daga cikin side effects ɗin da wannan magani ka iya janyowa sun haɗa da jiri, kumburi, jin zafi ko raɗaɗi a fuska. Yana da mahimmanci ka saurara da kyau akan waɗannan ababe da za mu lissafo, domin kuwa za su iya ƙara ta'azzarar da wannan side effects ko kuma su kawo sauyi akan yadda maganin yake tasirin shi. Na ɗaya, simvastatin. Simvastatin magani ne da ake amfani da shi wajen rage adadin cholesterol fiye da kima. Duk da wannan muhimmanci nashi, shan su a tare na janyowa amlodipine ya ƙara adadin simvastatin mai yawa a jiki, wanda kuma sanadiyyar hakan na ƙara haɗarin kamuwa da side effects da magunguna dangin statin ka iya janyowa, kamar matsananciyar kassara naman jiki. Sannan irin wannan cin karo na magunguna ana kan iya fuskantar shi ga ɗan uwan simvastatin da ake kira lovastatin. Dalilin haka Food and Drug Administration suka ba da shawarar rage adadin simvastatin zuwa 20 mg domin rage wancan haɗarin. Na biyu, sildenafil. Sildenafil, wanda aka fi sani da Viagra, magani ne da ake amfani da shi wajen maganin rashin ƙarfin mazakuta. Yana aikinsa ta hanyar buɗe jijiyoyin jini domin haɓaka wucewar jini zuwa mazakuta, inda za ta samu wadatacciyar miƙewa. Sildenafil na zuwa a formulation da ake kira Revatio. Ana amfani da wannan magani wajen maganin hawan jinin huhu. Kasancewar amlodipine na aikinsa ta hanyar buɗe jijiyoyin jini, sannan sildenafil na aikinsa ta wannan hanya, shan su a tare ka iya janyowa bugawar zuciyarka ya yi ƙasa da adadin da ya kamata. Dalilin haka ka yi magana da likitanka kafin shan wannan maganin. Na uku, magunguna da ake amfani da su wajen maganin fungal infection irin su ketoconazole, itraconazole, voriconazole. Waɗannan magunguna ana yin amfani da su wajen magance infection da fungus ka iya janyowa, kamar infection da ke shafar fata, jini ko huhu. Waɗannan magunguna na daƙile sinadarin da ke sarrafa amlodipine domin fitar da shi daga jiki. Dalilin haka suke ƙara adadin amlodipine a jini, sannan su ƙara haɗarin kamuwa da side effects da amlodipine ka iya janyowa, kamar jiri, jin zafi a fuska ko ƙuna ko kumburi. Na huɗu, grapefruit. Duk da daɗin da wannan ɗan itaciya ke gare shi, akwai cin karo tsakanin shi da amlodipine. Grapefruit na da tasiri wajen daƙile enzyme da ke sarrafa amlodipine domin fitar da shi daga jiki. Dalilin hakan kan jawo adadin amlodipine ya ƙaru, sannan kuma ya daɗe na tsawon lokaci, wanda sanadiyyar hakan kan ƙara janyo side effects. Domin guje ma wannan matsala, ya fi kyautuwa a gare ka ka guje wa shan grapefruit ko juice ɗin shi a lokacin da kake shan amlodipine. Na biyar, giya. Duk da cewa babu wani cin karo tsakanin giya da amlodipine, amma shan giya a lokacin da kake shan maganin zai iya ƙara janyowa ka ƙara jin side effects kamar jin jiri sosai, jin bacci sosai ko ciwon kai. Dalilin haka zai fi alkhairi a gare ka ka ƙaurace ma giya a lokacin da kake shan wannan magani. Na shidda, rifampin. Rifampin magani ne da akan yi amfani da shi wajen magance tuberculosis.
Kasancewar rifampin na da tasiri akan enzyme da ke sarrafa magunguna da dama, akwai cin karo tsakanin shi da magunguna sosai. Shan sa tare da amlodipine, rifampin na iya janyowa a yi saurin sarrafa amlodipine domin fitar da shi daga jiki. Sanadiyyar hakan, adadin amlodipine da ake buƙata a cikin jini domin ya yi tasiri ya yi kaɗan, wanda kuma ya ragu ba zai iya tasirin da ake buƙata ba. Ina fatan ka amfanu da wannan bidiyo. Idan kana da tambaya, ka ajiye a comment section, insha Allahu zan yi ƙoƙari in amsa baki ɗaya. Kar ka manta ka yi liking, sannan ka yi sharing zuwa ga wani ɗan uwa ko aboki da ka san wannan bidiyo zai kasance mai amfani a gare shi.